المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 26 ga watan Shawwal ko hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 27 ga watan biyar miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi, wato 63 qissa min nihayati zalimin. Jiya mun ɗauki namba ta 8, ita ce masari'u qaumi Madyan, aqibatu al-bashashin kenan. Waɗannan su ne yau za a ɗora. Wa huna bada'a ay intiqamullahi ta'ala minhum. Jiya an yi gaya masu ga gargaɗi, an masu gargaɗi waɗannan mutane, an gaya masu ku kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala. Suka yi wata mummunan magana wanda daga nan aka kyace su da azaba, daga nan ba sauran wata magana. Domin fi ne wa fi akhiri maqamin akhar qalu lahu, a ƙarshen magana sai suka ce sawa'un alaina aw asta allam takun min alwa'izin in hadha illa khuluqul awwalin wa ma nahnu bimu'adhabin. Haka suka ce. Da aka ce masa su fa suka ce duk ɗaya ne yanzu mu, ko kai mana wa'azi ko ba kai mana wa'azi ba duk ɗaya ne. Wannan ba komai ba ne, shine ɗabi'an mutanen farko, ai masu gargaɗi, a gaya masu maganganun da ba su da wani tabbaci, ba wani abu. Da haka mu yanzu ba wani abu, kuma duk wani abu da kake faɗi mu muna da tabbacin cewa ba haka ba ne. Suka ce ba za a yi masu azaba ba, wannan abu da yake faɗi na za a yi masu azaba, suka ce sam ba magana azaba. Aka ce to nan ne fa azaba Allah ta zo da suka yanke wannan maganan. Fa habasallahu anhumul hawa sab'ata ayyamin, Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe masu iska kwana 7 ba iska kwata-kwata. Kwauna yanzu a ce a riƙe iska kwana 7 ba iska, ba lumfashi, ba komi. Aka yi masu wata irin makara ma'anawiyya, tunda ba iska, ba shakan iska. Fa harabu min buyutihim wa kharaju ayatamuna bi wannan yatamuna bi alihatihim, yayi suka koma, wato suka fita daga cikin gidajensu, suka koma suna laɓewa da abubuwan da suke bauta mawa. Wannan abun bautan da suke bauta mawa suka tafi can suka ce sun zo neman agaji. Wannan aika kenan, wannan al'aika, wannan itaciyar rukukin suka tafi wurinta ko akwai agaji. Saboda haka yastazilluna bi zilliha, suna neman su ji inuwa da inuwan wurin. Wa yatlubuna minha nusrata, suna cewa ki kawo taimako, yau ba iska, ka Allah ka taimake mu, ka raba mu da tunanin yin kafirci. Kafirci mummunan wawanci ne in ka tsaya ka kalli abun nan. Mutanen da za sun san ba fa itaciyar nan ke ba su iska ba, yanzu an zo an riƙe iska kwana 7 ba iska. Maimakon su koma wurin annabin nan da ke kiransu su ce mun tuba, ko da a ce akwai basira. Kafirci toshe ƙwaƙwalwa yake yi, haka kuma zunubi toshe ƙwaƙwalwa yake yi. Idan mutum zunubin shi kai zunubi, malam kwakwalwar shi sai ta ɓace, duk abin da kake tunanin ya gani bai gani ba. Shi yasa da muka zo karatun wani littafi ne ko wannan ne na manta, aka yi magana farko sai da aka yi mana mazaliku shaidan, inda shaidan din zai sa mutum ya zame. Aka yi magana na a wani littafi ne nan din ne ma ko yawwa, aka yi maganan cewa ka kiyayi zamiyar shaidan. Tashin farko shaidan abin da zai so ya ci nasara akan mutum nan ba ta farko da zai kafa tarkon shi shine ga kai kafirci. Da kai kafirci ba wata wahala da zai sha. Idan ya ga ka sulle ba kai kafircin nan ba, sai ya gangaro sai ya sa ka bidi'a, ka kirkiro wani abu ka riƙa yi, babu shi a Ƙur'ani, babu shi a sunnan manzon Allah, magabata ba su yi ba, ka kankame kai ta yi, kuma ka kama kiran mutane ku zo ku yi, ku zo ku yi. Shikenan daga nan ya samo ka. Idan bai samu mutum nan ba sai ya tafi gaba ta uku tarkon shi, sai ya sa ka riƙa yin manya-manyan zunubai. Idan kai ta yin manya-manyan zunubai suka taru ka saba da su kana jin daɗi. Ku duba faran nan da muka yi maganar wannan fahisha ta luɗiya, wanda ya saba da ita a masallacin Juma'a fa liman dattijo ne, ba ma iri na ba ne wai zai ce yaro.
Dattijo ne bi ma'anar kalma, ya tashi akan mimbari yayi huɗuba ta Juma'a, ya faɗi wannan mummunan ɓanna. Wani sai da liman ɗin zai fita ya tarbai gaban shi, ya ce mai wannan abin da kai magana kai ba za mu bari ba, mun saba, mun ji daɗin shi, kuma ba za mu bari ba. To yanzu wanda ya ce ba za su bari ba, sun saba, sun ji daɗi, ba za su bari ba, yanzu shi a wurin shi wannan aikin menene? Shi ne fa daidai. To da zunubi babba ya yawa, wani kuma aka ja ka gaya mai liman ɗin da bai ƙasa a gwiwa ba, na ji labarin da ya zo man cewa ga abin da kake yi, to ka tuba ka bari, ya ce ba zai tuba ba. To ba za mu zauna mu fa da mai yin wannan ba, ya ce na ji, zan sai da gidana in tashi. Ya sai da gidan ya tashi ya koma inda zai ta yi. An fa san shi fuska da fuska. To ya ka gani? Yanzu inda a ce ma ko da ba dan zunubin ya kai zunubi ba, in ma wawancin bai kai wawanci ba, da liman ya zo mai magana ce ma kai mana addu'a Allah ya shiryar da mu, ba sai ya ki bai shiru bai ci gaba da abin shi. Amma sai ya fito fili saboda ya riga ya dolance, ya riga zunubin zuciyar ta zama baka wulik. Dama zukatan nan a nan muka yi karatu a kansu, muka ce zukatan nan kala huɗu ne. Akwai kalbun ajrat, akwai kalbun aghlaf, akwai kalbun mankus, akwai kalbun musahhaf. Kala huɗu. Waɗannan wanda ya samu kanshi cikin wancan masifa ya zo kalbun, wanda suke masu jin, masu tsira, masu daraja, su ne wanda suke da kalbun ajarat. Aka ce waɗannan za su gane gaskiya, za su ji gaskiya, in an gaya masu duk yadda suke son abu za su iya canzawa komin suke son shi, saboda su masu karɓan gaskiya ne. Waɗannan su ne zukatan mutanen farko zaɓaɓɓu muminai. Allah ka sa mu cikin su. Aka ce akwai kalbun aglaf, wanda ita kuma ba ta karganin gaskiyan kwata-kwata ma, ba za ta ji ba, ba za ta karɓa ba, ba za ta so ta ba, ba ta son ganin ta, ba ta ji. Zuciyar kafirai ta kulle. Daga nan sai kalbun mankus, zuciyar munafukai. Ita ta san gaskiya da ta ƙi. To kaman kofi ce ka kife ta kace ka cika ta da ruwa, ko tulu, wanda ya san tulu. Allah gubro, menene tulu? Eh? Ake ina? Ana zuwa. Waya su tulu kai. Eh? Kuna da tulu a gida? A gidan ku akwai tulu? Ana zuwa ina? Ka ce wi da shanu? Tulu? A je kiwon shanu? Kai da wala ba kiwon shanu da tulu. Ana wala. Ka ala gubro, ala gubro, kai kawai ɗan Kaduna ne yanzu, ba ruwanmu da wani kai ka can garin ku ba, kai ɗan Kaduna ne kawai, ba wani ɗan malali ne kawai, ɗan Kaduna malali, ɗan Kaduna malali kawai. To yanzu tulu in ka kife shi ka ce ka cika shi da ruwa, ya zuba ya cika da kai abadan abadan abadiya za a yi tulu yana kife, ka rufe bakin nan ya kalli ƙasa, ka cika shi da ruwa. To kama haka zuciyar munafukai take. Su sun san gaskiya, suka zama kalbin mankus, aka juya zuciyar ta koma sama ya komo ƙasa. Kaman kofi ne in ka tada ta zaune, in ka zuba ruwa sai ta cika. In ka kife ta da kofin nan, ka kife ta ka ce ka cika ta da ruwa. Sun kai mata wannan, ka yi yin duniyar nan ka gani ko za ta ɗebi ruwan nan. Sannan akwai masu kalbin musahhaf, wanda su ta bauɗe ne zuciyar. To ita wannan inda tafi bauɗewa nan tafi ƙarfi. In ta ɗan bauɗe wurin gaskiya to za ta ɗan samu. In tafi bauɗewa wajen ɓarna shikenan. Na'am? To kaga waɗannan zukatan, to in mutum yana zunubi sai an zo ya tura shi cikin wannan zukatan nan, a samu ɗayan waɗannan sai ya kwai da shi nan. Ko dai ya zama wancan, ko ya zama wancan, ko ya zama wancan. Bayan nan in bai samu ya ja ka wajen kafirci ba, sai ya ja ka wajen muhaqqirat, ƙananan zunubai, ka riƙa rena su, kana ganin kaman ba komai ba ne. Ku duba cewa aka yi fa shi mumini idan ya yi zunubi, kowane irin zunubi ne, in ya aikata zunubi sai ya ga kaman yana tsugunne ne aka ɗauki ƙaton dutse aka ɗaga saman shi. Yanzu kana tsugunne ga ƙaton dutse a saman ka, kana ganin duk sanda ka motsa zai faɗo, ba za ka ji tsoro ba? Haka mumini yake shi wajen zunubi, yanzu tsoron zunubin da ya shi ko munafiki ko kafiri, shi zunubin shi, duk zunubin da ya komen girman zunubin, sai ya riƙa ganin kaman kuda ne da ya hau mai hanci, wanda kawai zai ci mai kawai ya ruga da gudu.
Ba da za a yi da shi. Wai ba ku caji ba, caji ne ko? Na kunna wannan, kunna wannan abin da ƙasa gani. Ko kuma ka batta kawai in taƙi. Ƙyale ta kawai in taƙi. Ku batta kawai don da kun wuto nan duk kowa sai biyo ku da ido, ku ƙyale ta kawai a tunda taƙi. Batta, ƙyale ta kawai. Saboda haka sai kaga in ya zo wajen wannan ƙananan zunubin bai samu nan ba nasara nan, sai ya ce to yanzu an zo ƙananan zunubai. Saboda haka dole ne mutum ya riƙa jin tsoro, yana tunanin zunubansa, zunubin da ya yi, ka riƙa jin tsoro, kowa ya riƙa tunanin zunubin da ya yi da abun nan. Kai da manyan da ƙananan, ku duba wani ya zo mutuwa fa yana ta kuka, yana ta kuka, aka zo aka ga kukan da yake yi, kukan ya kai kuka. Ai wannan zai riƙa fa shigo mana nan, ku ƙyale ni kawai, ni ku bar ni haka nan, in dai dan ni ne. Aka ce da aka zo kawai aka ga yana ta rusa kuka, ya ce wallahi ba yana kuka dan wani zunubi ne da ya tuno ya yi ba babba, tsoron da yake yi kada akwai wasu ‘yan ƙananan zunubai da yake tuwa, ya hasabuha hayyinan, yana tsammanin ba komi ba ne, ‘yan ƙanana ne, wa huwa indallahi azim, alhali wurin anya Allah manya ne, kuma gashi ya je gaban Allah yau. Muhammad bin Sirin shine aka ce ya lissafa zunuban shi ya gano guda 40 ne, amma kowane ɗaya sai da ya tuba 360,000 ko ya dinga tuba. Zunubi fa 40. Yanzu mu muna iya ƙirga ma na yau. Shi ko a rayuwar shi ya ƙirga ya ga zunubi duk inda aka kai aka kawo zunuban shi 40. Amma ya ce to bari kuma ya ware kowane ɗaya sai ya tuba so 360,000. Tuba guda ɗaya, zunubi ɗaya ya mai wannan tuban 300,000 da suka auna wa 360,000 a kowane zunubi ya yi istighfari kan wannan. Mu ko yanzu ma istighfarin a ce mana manzon Allah yakan yi 70, yakan yi 100 a rana, a ce ma mutum ma ya istighfari 100, wai sai ya fara tambayar kan shi ma me yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda tun yana ƙarami aka ce shi masumi ne, baya saba ma Allah, ba zunubi, ba laifi, ba ƙarya, ba cin amana, ba yaudara, ba kaza, ba kaza. Amma fa shi yake cewa Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Ku ji fa Annabi sallallahu alaihi abdalus salatu wat taslim shi fa ke yin wannan. Shi da bai san bai babu ma. Kama wani an ce istighfari ma guda uku bayan an gama sallah ya ce wai me yayi. Wani kuma in yaga ka zauna din ka dage kana ta addu'an, kana ta addu'a, kana yi, kana yi, sai ya ce da Allah taso haka nan, me kake so, an gama, me wa ka kashe? Azumin nafila, ka ce ma mutum ya azumin nafila ya ce saboda me, shi wa ya kashe da zai azumi? Yanzu kana ganin wannan ya san abin da yake cewa? Wa ka kashe? Duk wanda ya je lahira ya ga sakamakon aiki da ake biyan mutane, ya gano wanda ya yi ma ba wai wanda bai yi ba, wallahi sai ya yi nadama ya fashe da ihu. Wanda ma mutum ya yin yana ganin yanzu ya yi asara ba za a bashi sakamako, da ya sani da ba haka ya yi ba. Kamar misali a ce ka yi sallan nafila raka'a biyu, kana da daman kai huɗu, tun aka biya ka biyun, maimakon murna fashewa da ihu za ka yi, da ka sani da huɗu kai. Ku auna wannan ku gani. Yau da safe nan muka yi karatu aka ce mutuwa, ka ga masifan mutuwa, masifa ce ba ‘yar kaɗan ba. Aka ce ka ga waɗanda suka mutu suna matuƙar son wanda suke raye su taimake su. Sai aka ce kai wanda ya mutu ya fi wanda ke raye buƙata a taimakai, domin a nan duniya wanda ke raye wani lokacin ka bashi abu yakan rena. Haka ne ko? Yanzu misali nan cikin mu za a ba ₦10 ya ta tsalle ta murna ne ya ce an mai kyauta. To wallahi wanda ya mutu in ka ɗauki ₦10 ka bashi tafi mai duk duniya da abin da ke cikin duniya. Wanda ke makabarta kwance yanzu sai ka tuno da shi, babanka ne ko mahaifiyarka ko wani naka ko abokinka, duk haka muka yi magana yau ko abokanka ko ƴan uwanka ko waɗanda suke na kusa da kai ko ɗa da iyayen shi, ka samu ɗanka yau yana raye ya ɗauki ₦10 kana lahira ya sa ma, wallahi a wurinka ya baka abin da ya fi duniya da abin da ke cikinta. Yau muka yi karatun nan da safe, ₦10. Amma ga sunan ga irin 'ya'yan da ke akwai yanzu, mutum iyayen shi na ƙasa, Baban shi da maman shi wani gaba ɗaya bai san su ba, suna ƙasa. Amma wani ya tashi bai masu wayo ma, in ya ji wa'azi wai an ce masa sadaka, wai sai ya nemo kuli. Sai ka ce an ce mashi bari yau in ƙyale in to ko inda ne su a lahira kuli suke so? Ba kuli suke so ba. Ko maguna ne su? Wani sai ya nemi ƙosai, wani sai ya nemi waina. Kuma in ya zo ba da wainan nan fa wani lokaci har sai ya ɓata ma sadaka. Tunda wani yaron an ba shi ƙosai guda ɗaya ya ji daɗi, me zai yi? Sai dawa ƙara mai, sai kife shi da mari. Ba na baka ba. To wannan marin da kai mai, kana ganin ƙosai nawa za ka biya kafin ya ƙwato ka wajen wannan marin? Ku duba fa yadda ake yi. Mahaifinka ƙosai, ko ka nemi waina, ko ka nemi ƙuli. Inda mun san abin da muke, kuma yau nan muka yi karatun nan, wallahi in dai za ka tuna da mahaifiyarka ko mahaifinka a ƙasa suna ƙasa, ka gabatar da wani abu don su samu lada bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, ko dai ɗanka na cikinka, ko abokinka mai ƙaunarka, ko wani ɗalibinka, ko wani abu, wallahi sai ya tuna da kai wata rana ya ma wannan sadaka. Yadda kai ma iyayen nan naka, in ma baka samu ko haihuwa ce baka taɓa yi ba cikin wanda kake tare da su, wallahi wani wata rana sai ya tuna da kai ya ce wane mun zauna da shi zaman lafiya, wannan na yi mai dan ya samu lada. Yau muka yi karatun da sassafe nan yau yau nan, ya ce to ka ga mamaci, kai in kana raye za a iya ma kyauta ka rena. Shi mamaci in ya riga ya shiga ƙasa babu abin da za a yi mai ya rena. Duk abin da aka ɗauka aka ce wannan an bashi, sai ya ji murna fiye da an bashi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Yanzu ma masu mu sa mahaifanmu su yi murna. Cikin in ka kalli Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim yana cewa akwai iyayen da kullum murna suke a makabarta saboda 'ya'yansu sun yi abin alkhairi. Yau ɗin da muka karanta sai aka ce mutum zai ga an ɗaga mai matsayi, yana cikin aljanna, an mai da shi ƙololuwa, ya koma ƙololuwa. Ya ce ya Rab, ina na samu wannan? A ce ‘ya'yanka ne ka baro su nema sadaka, su nema addu'a. Haka nan ko kuma abokanka ko ‘yan uwanka. Yau haka aka faɗi ko na safe. To jama'a, wani irin abokai za ka yi? Ashe kenan kaga kenan ya kamata ashe mutum ya yi tunanin ma da suwa ma zai hudda tukunna, domin hadda abokai ciki. Yanzu in kai hudda da abokan banza, su ne za su yi ma sadaka. In kai hudda da yara, ka samo yaran banza, su ne za su yi addu'a, su ne za su yi sun ma san yadda za a yi addu'a a karɓa. To an gane wannan. Me ya kawo mu nan? Mazamiyan shedan. Idan ya zo ya ga bai zamar da kai wajen muhakkarat ba, sai ya dawo wajen mubahat. Abin da aka ce ma halal ne, ci sha ci sha, sai ya sa ka riƙa wuce wuri, ka ci da yawa, ka sha da yawa, kai bacci da yawa, kai nadama da yawa, kai asara da yawa. Ko kuma kai hira, sai ya sa ka kai hira, ka zauna kai ta hira da mutane, kai ta hira da mutane. Duk wanda ya haɗa waɗannan sifofin sai zuciyar shi ta bushe. Kaga in dai zaka ci da yawa, ka sha da yawa, kai hira da yawa, kai bacci da yawa, ka ƙi tashi da daddare kai, to shikenan daga nan zuciyarka sai ta ƙeƙashe. Shine abin da Sheikh Salul Munajjid hafizahullahu ya faɗi a cikin Zahiratu Da'ful Iman ɗinsa. Duk mutumin da ya yawaita ci da sha da hira da dariya da bacci da abokai da yawa wanda zai riƙa mukhalata da su, abu biyar, to lalle sai imanin shi yayi rauni, sai zuciyar shi ta ƙeƙashe. To kuma ka auna kaga yadda mutane suke yanzu, balle yanzu da aka shigo cikin wannan abin da ake ce ma wannan, me ma zan ce masa, wata ambaliya da ta zo yanzu ta siyasa. An buga kujen siyasa yanzu. Saboda haka ko'ina mutane inda ma ba su ɗauki makami suka bubbugi juna ba kenan. Amma daidai na ka tafi za ka shiga tarar da mutane na ta gardama, gardama kawai ake yi, wane ya fi wane, wane shi zai zama, wane zai yi, su zaman kuma ba ruwansu da ku mu gatsiya. Ko da sai da na ga wani daga gidan sama yana zubo kuɗi, ana cewa matsiyata ku ci gaba da cin wahalan banza, ku zaɓe mu kuma mu manta da ku, yanzu dai bari mu zuba maku, ku kwasa ku yi kwaɗa ma, ana ta duro masu ko ya haye kan katanga gidan sama, ga ɗaurin su na ya ɗora kan abu ana zubowa, wani kuma yana ta ku ci gaba wawayen banza, ku ci gaba da muna watsa maku, ku yi ta ɗiba, ku zaɓe mu kuma mu ji maku. Ta su jefa maku su gama.
Wani har ya ɗauki wai makami ya burma ma ɗan uwan shi saboda wannan abu. To saboda haka daga nan mubahat, daga nan sai mufaddalat. Abinda ake zo ga abubuwan da yafi, kawai sai ka ɗauki al'afu al-mafdul, ga afdal sai ka ɗauki mafdul, ga wanda yafi sai ka ɗauki wanda aka fi, ga manya-manyan ayyuka da ya kamata kai, kawai ka riƙa ce ai wannan ma yayi, ai ma kayi ƙoƙari. Duk sanda ka fara ce ma kanka kayi ƙoƙari, daga nan ka faɗi a gaban Allah. Yau muka yi karatun shi ma ko aka ce sai ka riƙa yin su'uz zanni game da abin da ya shafi Allah, ka riƙa ganin kai fa baka kyauta ba fa, baka fai daidai ba, baka yi aiki ba. Duk sanda ka riƙa kai kanka wurin Allah a matsayin mai kirki, to a wurin shi ka faɗi, ka koma na banza. Ya kake ganin yadda muke? Mutum ne fa zai ce wa Allah ma ya san wai yayi ƙoƙari. To kai in aka ɗauko ni'iman da aka yi ma kuma nawa zaka biya? A gane wane ne ya ƙoƙari, kai kai ƙoƙari ko kai da aka yi ma waɗannan ni'imomi da ke kewaye da mutum. To kun ga waɗannan abun shida, in shaiɗan ya kama mutum a cikin nan ya shiga tarko. Idan Allah ya taimaki mutum ya sulle bai kamu ba a cikin shidan nan, to faɗan da zai rage bai ƙarewa wannan sai ka shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta. Shine ya haɗo ka da shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu su fitine ka duk inda ka zauna su sai kai fa yanzu da an yi magana komi haram, komi haram, komi haram. Yanzu kai ɗan Borno wani bai taɓa ce maka me kake da makaranta ba a shekarunka? To kun ji ko? Na? Kun ji ko? Eh, na? Ka ce mi? Yau, to kaji. Ka kamar na sani na ce yanzu ɗan Borno wani bai taɓa gaya maka cewa me kake yi da zuwa makaranta bai ce ko yau ma wani ya gaya bai. Ka ji ko? Kun ji ko? Ina gaya muku kuna ganin kamar wasa ne. To gashi ne yanzu a aikace kun ji. Ya ce ko yau wani ya gaya masa da ya ce zai je makaranta wajen ƙarfe, ya ce wai me za ka yi da karatu kai? Karatu bai karewa, menene amfanin karatun da za yi? Amma ya taɓa ce maka ka daina neman kuɗi? In ka karɓo maka san mai zai ansa. To wannan kai ne fa na ba da misali da shi, kaga tun daga bugun farko ma mun abun nan ba. Ya ce ko yau ma an gaya masa, wani ya ce masa me kake da makaranta? Karatu bai karewa? Amma akwai wanda zai ce maka ka daina neman kuɗi? Neman kuɗi bai karewa? Mutane ne sun zama munhamik. To waɗannan su ne ba za faɗa da su ba zai ƙare ba. Kakka ma yi tsammanin za su bari, kuma kai kakka bari saboda su. Saboda haka ba za su bakka ba. Shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu in dai ka tsallake biyar shidan nan, to sun dinga fitina ka sai radda ka mutu ka shiga aljanna suka shiga wuta, sannan su sun gane. Ya ɗan fito ko? Saboda haka mu kiyayi waɗannan abubuwa. Su ne mutanen nan ba su lura ba sai da aka halaka su suka shiga cikin halin ƙaƙanikayi. Ga sunan suna ganin abin da Allah yake masu. Yanzu an hana su iska, an hana su wani abu. Maimakon su ruga wajen annabin su ce mun tuba, ko ba da gaske suke ba, kamar yadda mutanen annabi Musa suke. Su mutanen annabi Musa ba sai sun ce ud'u lana rabbaka ba, sai su ce roƙan mana ubangijin kai mana kaza, in yayi za mu bari, in aka cire su koma. To su wannan ko haka ba su yi ba. Sai suka fita suka tafi wajen rukuki wannan itaciyar tasu, yastazilluna biha abizilliha wa yatlubuna minha an-nusra, fa arsala Allahu alaihim sahaba azallatuhum. Da Allah ya turo masu da wata girgije, girgizan nan ta zo ta yi masu inuwa, aka sa su cikin inuwa. Fa zannu anna fiha khair, suka yi tsammanin cewa akwai alkhairi ciki, kama fa'ala bi qaumi salihin alaihim alaihi salam, kamar yadda aka yi mutanen Salih. Wadanat minhum, suka iska girgije ya dinga matsowa kusa kusa da su. Fa zannu anna alkhaira qarib, suka ɗauka alkhairi ya matso kusa, ma ga abu na matsowa kusa, za a yi ruwan alkhairi. Fa idza bi sayhatin minas sama'i wa rajafatin min al-ardi, sai suka ji an kwalla wata irin tsawa daga sama, aka yi masu wata irin tsawa, sannan aka yi girgizar ƙasa kuma daga ƙasa, sama tsawa, ƙasa kuma abun nan, sama tsawa aka yi masu wannan, ƙasa kuma girgiza. Wa amtaratis sahaba alaihim naran wa shararan. Wannan girgije da suka gani malam sai kawai yayi ruwan wuta kawai gaba ɗaya da tartsatsi, ga wuta ga tartsatsi ko ta ina malam aka ji wuta kawai ta kama. Kama qala ta'ala fa kadzabuhu, suka ƙaryata shi, fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, azabar ranan inuwan nan da aka yi masu ta girgije ta damƙe su. Innahu kana azaba yawmin azim. Allah ya ce lalle wannan azaba azaba ce ta wani ne mai girma. Kasan ko Allah in ya ce abu babba ne. Fa asbahu fi darihim jathimin, Sai gashi sun wayi gari a cikin gidajensu akan guwawu, kowa ya gurfana akan gwiwa, sun halaka. Matu min alfaza'i wal haraq, suka mutu saboda wannan tsawa da suka ji ta firgici, suka firgice, zuciyarsu ta tsitsinke gaba ɗaya. Wal haraq, sannan kuma suka ƙone kurmus. Wahum julusun ala rukabihim, suna kan guwawu gaba ɗaya, kowa a gurfana kan gwiwa, malam ba motsi. Da kana nan ka ture ka gani, sai dai ka ga yawon tsule kawai. Gaba ɗayansu suka yi mutuwa kifa ɗaya kwala murus gaba ɗaya. Kuma gashi nan kuma an ƙone su tun a nan, wato sun mutu murus ƙurmus tun a duniya kafin a je lahira kuma. Allah ka tsare mu da wannan azaba. Tun a duniya wuta ta taba su kafin ma su je lahira. Ga sun mutu a nan murus, ga su ƙurmus, sannan kuma su je su shiga kuma murus. Wancan ma ba san iya abin da za yi ba. Ai shine wannan. Ai qala Ibn Kathir: wa qad jama'a Allahu alaihim anwa'an min al-uqubati, Allah ya haɗa masu nau'uka daban-daban na azaba, wa sunufan min al-mathalati, akai masu kala daban-daban na ladabtarwa na azabobi, wa ashkalan min al-baliyati, da masifa iri daban-daban. Wa dhalika lima tasafu bihi min qabihi sifati, wannan saboda abin da suka sifantu da shi na mummunan sifofi. Sallallahu alaihim rajafatan shadidatan istakannatil harakat, wanda askanatil harakat, Allah tabaraka wa ta'ala ya turo masu wata irin tsawa mai tsanani, askanatil harakat, wanda ta sa kowa ya shiru ba motsi, suka yi murus. Wa sayhatan azima akhmadatil aswad, da saur wata irin tsawa da aka yi masu mai girma mai tsanani, wanda ta sa ko za ka yi magana ba a maji, kawai sauti gaba ɗaya ta ɗauke ma kowa sauti. Wanda suke aiki a wajen ƙarfe ko wajen wani abu, za ka ga in sun zo shiga ana ba su wani abu su toshe kunne, su sa a kunne, su sa wani abu, saboda ƙarar injinan nan. In ka ji ƙarar wani injin ba sa ba, sai ka yi kwana da kwanaki baka ji ba. Jirgin sama ma ba wani abu ba. Wani ya shiga jirgi, jirgi ya wannan running ɗin ta wannan running lane ɗin nan, ya falla da gudu, sannan ya yi wannan fa ya sama. Wani sai ya kunnen shi ya ɗauke, wani har sai ya sauka daga jirgin ya kwana ɗaya sannan ya fara ji. Sannan ka fara ji, ka ji kunnen ka gaba ɗaya wani gau kawai shikenan. Sai an sauka daga jirgin, wani har sai ya, musamman wanda bai taɓa shiga ba. Baka taɓa shiga jirgi ba, ka zo ka shiga, tab, da ka shiga jirgi dai daga nan, ni dai in na shiga jirgi kawai ji nake shikenan, shikenan ma an gama kawai shikenan. Wallahi sai dai ka ji ka fito. To yau Allah mu dai da dai muna ma tawaye, muna ma, wallahi yau dai ga mu a hannu kawai, sai yadda kai da mu. Wani ma lokaci ka tuno tasbihin sai ka lalubo wai wane ma tasbihi ne yafi ƙarfi. Wallahi, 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 wallahi na shiga jirgi wallahi sai na yi tunani wani lokaci ce to bari in lalubo kundina in ji cikin kaina wane tasbihi ne yafi ƙarfi, yau shi zan ta yi. Ina ji na fito. A malam baka shiga jirgi ba baka ga masifa ba. To kuma duk da haka an ce sai ma ka shiga na ruwa, na ruwa, ka shiga na ruwa, kana ganin ruwan nan yana, ka shiga jirgin ruwa. Jab. Malam sai ka ji masifar da za wani kawai in ya fita zai kama amai. To wani matan a to girgiz komai sai ya girgida. To saboda haka zaka gani abun nan din malam mutum kawai shi ya san shi bawa ne kawai. Ba za ka gane wannan ba sai rada ka kwashe ba kawawu ka shiga cikin su. Ka ga radda aka tashi da kai sama ko ka shiga cikin wannan jirgin ruwan, daga nan za ka gane kawai sai dai kai ta yi. To wai la haula wala quwwata za ka yi ta yi, ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, wanda za ka yi ta yi, wanda yafi ƙarfi ka lalubo kai ta yi. Ana yin ya gana ma kuma sai sama natsuwa har sai kai bacci ma. An gama kai kai iyaka ka ce kai Allah mun dai sallama sai yadda kai da mu kawai, sai kai ta baccin ka ma. Sai ba wani abin da zan iya yi, na riga na shiga hannu kawai, ba abin da zan iya yi, na shiga hannu yadda kai kawai da kai da mu. Mun shiga hannu kawai, ba da za mu yi, ba dabara. To balle yau a ce ma malam za a tashi washe gari a ce yau za a je a tsaya gaban Allah. Wallahi mutum in zai iya tsiyayewa sai ya tsiyaye. Abin ne ba a gan shi ba tukun. Saboda haka shine nan aka yi magana nan, wannan abun nan ɗin nan. Don haka su aka sa masu wannan sautin sharar, aka zo zullatan, ay wa akmadatil aswa zullatun ursila alaihim fiha shararun na, aka kawo masu wata inuwa wanda a ciki aka turo masu tartsatsi na wuta min sa'ir arja'iha wal jihad, ta dukkan sasannin. In an bi ta can ga wuta sama, in mutum ya bi gefe sai tartsatsin wutan ya yo far Ba wajen maganar mutum ya gudu ya bi ta gefe ko ya bi ta wani abu, duk ta inda aka bi an taro shi. Ya Allah, ka tsare mu da irin wannan musiba. Allah, kakka jarrabe mu da wannan masifa. Qultu wal wadihu, abin da yake fili shine anna Allah sallata alaihim zulla, Allah ya kawo masu da wannan inuwa ta girgije, kama zakarna ay fi surati shu'ara, kaman yanda muka zo muka yi magana cikin suratu shu'ara. Wa sallata alaihim rajfa, aka turo masu da tsawa mai girgiza, allati zalzalatil arda, wadda ta girgiza masu ƙasa, min tahti aqdamihim, ta ƙarƙashin dugadugai, sama wuta, ƙasa girgizar ƙasa. Kama fi suratul a'raf haythu qala ta'ala fa akhazatuhum ar-rajfatu, sai girgiza ta same su, fa asbahu fi darihim jathimin, suka wayi gari a cikin gidajensu akan guwawu a gugurfane. Wa arsalallahu ta'ala alaihim sayha, Allah ya turo masu da wannan tsawa, fa akhmadatil aswat, ta ɗauke sauti, kowa ya daina ji. Kama zakara Allah ta'ala haythu yaqulu subhana, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambato mana yayin da ya ce wa akhadhatil ladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa tsawa ta damƙi waɗannan da suka yi zalunci, fa asbahu fi diyarihim jathimin, suka wayi gari a cikin gidajensu a gugurfane. Wa fi hadha, ya jama'a, kan wannan abu da muka karanta, ai inzarun li kulli ghashashin, ai akwai gargaɗi ga duk mai cuta wajen ciniki, wajen saye da sayarwa. Ai ba'a damirahu ba'da an ba'a dinahu, wanda ya sai da zuciyar shi bayan ya gama sai da addinin shi. Mai cuta wajen ciniki ya ji ya daina. Wa sawfa nadhkuru fi nihayati alhadith an ha'ula'i alqawm, ya ce za mu ambato muku a ƙarshen magana akan wannan mutane, ai kaifa yaf'alu al-ghishu bi ahliha, yanda gishu cuta wajen ciniki, wajen saye da sayarwa, yadda wannan cuta take tasiri ga mutane, take ɓata al'umma. Wa kaifa taf'alu al-khiyana bi ahliha, da yadda yaudara take illanta mutane, yaudara, mutane su ta yaudara. La'alla ad-dama'ira an tasihhu ay min ba'di ghafwatiha, wataƙila zukata za su faɗaka su farka bayan sun shiga bacci, bayan baccin da suka yi suna gyangyaɗi, shine ghafwa, irin ɗan baccin nan da zai cafki mutum lokaci kaɗan ka ce baka sani ba ka yi. Wataƙila zukatanmu za su farka su faɗaka bayan da suka yi gyangyaɗi wajen bacci. Wa ta'udu ila rihabillah, su dawo a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, su mai da al'amarin su zuwa ga Allah. Wa tuqinu bi anna Allah ta'ala la takhfa alaihi khafiya, sannan su tabbatar su sani cewa Allah fa tabaraka wa ta'ala ba abun da ke boyuwa gare shi. Wala ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard, babu wani abu da ke boyuwa wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abun da aka yi ko daidai da girman kiyashi ne a sama ko a ƙasa, Allah yana sane da shi. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai saka ma kowa abun da ya aikata, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, aljaza'u min jinsil amal. Wa annahu subhanahu bil mirsad li kulli munharifin, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana nan fa a madakata ga duk wanda ya bauɗe, duk wanda ya ƙi gaskiya ya kauce, ga gaskiya yana gani ya kauce mata, to Allah na nan yana dakon shi, yana jiran shi. Qala ta'ala alladhina kadzabu shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha, wanda suka ƙaryata annabi Shu'aib kai ka ce ba su ma zauna cikin garin nan ba. Alladhina kadzabu shu'aiban kanu humul khasirin, wanda suka ƙaryata annabi Shu'aib, waɗannan mutane su ne taɓaɓɓu. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Wa qala ta'ala ka'an lam yaghnaw fiha, kai ka ce da aka yi raga-raga da garin nan, kai ka ce ba wanda ya taɓa zama a garin. Allah ya ce ala, ku saurara, bu'dan li madyana kama ba'ida thamud, ya ce nisa daga rahama ya tabbata ga mutanen Madyan kama ba'idat thamud, kamar yanda Thamudawa su ma rahama ta yi nisa daga gare su. Allah ka tsare mu. Qawluhu ka allam yaghnaw fiha ay ya'ishu fiha qabla dhalika, kai ka ce ba su rayu a wannan garin ba gabanin wannan. Wa ba'da an asabahum ma asabahum, bayan abin da ya same su ya same su, marra alaihim shu'aibun alaihi salam, sai annabi Shu'aib ya zo ya ga an yi raga-raga da su mala. Falamma ra'a halahum, yayin da ya ga halin da suke ciki, qala muqri'an lahum wa muwabbihan, ya koma yana masu gargaɗi, yana zargin su, yana cewa kun ga irin abin da nake gaya muku. Yace qala ya qaumi, ya ce ya jama'ata, laqad ablagtukum risalati rabbi, Ya ce na isan maku da saƙon Ubangiji na, na gaya maku, na gaya maku, ga irin tana ni ne maku wa'azi, na ce maku ku kiyaye Allah, ku daina wannan ɓanna, ku daina yin wannan abu, ma ga irin ta nan, gashi nan abin da ake gudu ya same ku. Wa nasahatu lakum, na yi maku nasiha, na ce ku bari, ga hanyar daidai, ga hanyar daidai. Ya ce amma dai ku kuka ja ma kanku. Ya dawo ya ce fa kaifa asa ala qaumin kafirin, me ma zai sa ma in damu ma in nuna bakin ciki ga mutane kafirai yan tawaye? Ai na gaya maku gaskiya kun ki, to ma me yasa ma zan damu da ku ma? Ku je kawai kun jawo abu kuma ya same ku. Ya fito ko? Qala Ibnu Kathir, ai addaitu ilaikum ma ursiltu bihi, na kawo maku saƙon abin da aka bani duka, na gaya maku ku bari, ku kiyayi kaza. To saboda haka ba komai, fala asifu alaikum, dan haka ba ma maganan bakin ciki, ba zan damu ba. Waqad kafartum bima ay ji'tum bihi, ji'tukum bihi, bayan ma kun kafirce ma abin da nazo maku da shi, nazo maku da gaskiya amma ba ku ji ba, kun yi tawaye. At-tahdhiru min al-ghish wa at-targhib fi al-qana'ati wa ridha. Wannan kuma bayan an gama halaka su, to yanzu ga gargaɗi nan mu ji mu ma yanzu, dan al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Idan aka karanta kissa, ga wasu mutane, ga laifinsu, ga azabar da aka yi masu, ga darasin da aka yi masu, to fa ana gaya mana ne dan mu ma mu lura mu ji, dan abin da ya same su nan in mun yi zai same mu. Nan ba ta ɗaya, qala ta'ala wailul lil mutaffifin, bone ya tabbata ga waɗanda suke rage ma mutane haƙƙinsu wajen awo, wajen nauyi su rage, wajen kilo su rage. Bone azaba ta tabbata ga waɗannan. Yani alladhina yanqusuna nasa, su ne waɗanda suke rage ma mutane wajen awo ko nauyi, wa yabkhasuna huquqahum fil kaili wal mizan, suna rage ma mutane haƙƙinsu a wajen awo da nauyi. Mutane su ji wannan, kowa ya shirya ma kanshi amsan da zai ba Allah in yana cuta wajen nauyi ko wajen awo. Duk wannan ba abu ba ne mai wani wasa. Kuma ku kalli yau yadda aka shahara yanzu ba, ko yaro ka aika fa ka ce je sayo ma siga, inda za ka aikai shi ya sayo, kai kuma ka je ka sayo da kanka, in ka auna sai ta bambanta. To saboda me? Ba mai awon ɗaya ba ne? Can da ya je yaro ya tarar, babba fa zai tara, a je sai a je, in kai ne da kanka kana tsaye sai ya cika ma yadda ya kamata. In yaro ne kawai sai ya kamfato, har sai ka ce kai ina ka so wannan sigan ne, ina ka so ta, inda za ka so wannan nan ya sau. Amma tun da yaro ne shi sai ya kamfato mai yadda ya ga dama, ya juye mai, ya miƙa mai kawai. Kai ko in ka je da kanka sai kamfato cikakke baka, da za ka zo ka auna ka gani karanci ya rage gwangwani biyu a na yaron. To saboda me? Haka wajen awo na wani abu, haka na wajen nauyi, masu nauyi kan ba ma magana. Gidan mai sai ka zo in an ganka ka sani, sai ka ga abun nan ɗin. A mu fa muna aiki a abun nan ba, wani yaron mu a ofis sai ya ce daga yau in za a je a sha mai, in ka je kakka tsaya tanki na, kakka tsaya a can na gaba za ka, domin su masu awo in sun zo, wai har sai an gaya ma tankin da za ka tsaya. In ya ganka Malam Amadu ya san ka yanzu, kai ya san inda kake, da ya zo sai ya ce Alhaji zagayo ta can, zagayo ta can. Ka rasa me yasa ya ce zagayo ta can, ya gane inda kake aiki, ya san kana da wannan ƙarhen watakila ma a motarka, sai ya ce zagayo ta can, zagayo ta can, zagayo ta can. In ka tambaye me yasa, sai ya ce a ai saboda ya san ka ne, saboda to in ka san ni ko baka sani ba a gidan mai, zagayo ta can. Da za ka tambaye me yasa ya ce ka zagayo nan, sai ya ce wannan mitar ta fi kyau. To da yake ta zuba ma wasu a can fa, wai wannan mitar ta fi kyau. Ni fa na gaya maku tafiyan nan da muka yi, da muka zo wani wurin zamu sha mai ma, da aka tsaya sai aka ce Alhaji ku yi haƙuri a saita famfon tukunna, bari a saita famfon, wai bari a saita. Muka ce to a saita, aka saita, aka zuba mana, kuma daga na aka ƙara saitawa. To kalli fa wannan masifa ka Allah ka kiyaye. Qauluhu alladhina idza talu ala an-nasi yastawfun, wannan su ne idan su suka sawo wurin mutane, yani yastawfuna huquqahum minha, za su so su a cika masu su in su ne za su saya. Wa idza kaluhum aw wazanuhum, amma in su ne suka auna ma mutane ko suka gwada a nauyi, yanqusuna fil kaili wal wazni, sai su kuma su rage a wajen nauyin ko a wajen awo, su sai su rage. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, yanzu waɗannan mutanen ba su san cewa za a tada su gaban Allah ba tambaye su. Qala Zujaj almana law zannu annahum mab'uthuna, da a ce mutane na sun san za a tada su Gaban Allah a tsare su, ma naqasu fil kayl wal wazani, da ba su rage ba mutane ba wajen awo ko wajen nauyi. Shi yasa wani lokacin ana maganan zuwa wurin Allah, mutane na gani ba fa mutane tasowa za su ce ba mu yadda za mu je wurin Allah ba, amma aikin mu shi zai nuna me muka ɗauki zuwa can ɗin. Idan yanzu mutum ya san za a je lahira, ya tashi tsirara, bai da komi, ya bar komi nashi a nan wurin, a ce mai kai ajiya wurin Allah ya ƙi kaiwa. Wanda dama in ana magana Allah sai an ce allazi la tadi'u wada'i'ahu, wanda shine in aka ba ajiya ba ta tozarta, sai ma ka je ka tarar ta lullunku, aka ce kai ajiya wurin sai ka ce ba za ka kai ba inda kaya da za a wurin. Ma'anan abin shine ba mu gane ba, muna dai kallon abubuwan nan ko kuma mun gane fili amma ba mu yadda ba. Duk wanda ya san yau ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi hajji, ga lafilfili, ga sadakoki, amma za a je lahira saboda ya cuci wani, a ɗebe wannan abin da ya yi gaba ɗaya a mai biyan bashi, sannan a ɗauko zunubi a lafta mai. Wallahi in ya san za a yi haka ba zai dai riƙa zalunci ba. In ya yadda tabbas za a je lahira kuma ba abun biya wurin, an ce ranan ku ba da haƙoƙin mutane, ko asuwaki ne na wani a hannunka ka biya. Lokacin da za a je lahira la dirhamun wala dinar, a can babu dirhami ba dinari, kama a ce ba naira ba dala. Abin da za a yi a wannan wurin kawai a duba ayyukanka na alkhairi a kwashe a yi ma biyan bashi. In sun ƙare baka gama biya ba, a ɗauko zunubin masu zunubin da baka taɓa yin zunubin ba a dinga lafta ma. Sannan bayan an gama sai wuta, baka da komi, to ina ba za ka kai ka aljanna, sai wuta. In mutum ya san wannan zai dai zalunci, ya je da kayan mutane, ya cuci mutane, ya cuci wannan, ya cuci wannan, ya cuci wannan, kuma ya yi shekarun da komin tsiye shi ya san ba zai maimaita su ba. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Na ma naqasu fil kayl wal wazn li yawmin azim, a ranar lahira, saboda wannan za a tada su al yawmin azim, ai shine yawmun azim din ranar kiyama. Da sun san za a tsare su gaban Allah ran nan, haba malam, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranan da mutane za su tsaya min quburihim, ay lil hisabi, za su tashi gaban Allah daga kabarin su saboda hisabi. Ga sunan huffatan uratan ghurlan buhman, a lokacin mutum ba takalmi a kafar shi, ba kaya a jikin shi, ba kaciya a jikin shi, sannan buhman ba komi a hannun mutum. Wallahi ranan nan ko da fiyo wata ba wanda zai riƙe. Ga masifar rana, ranan nan ta matso daidai kusa da kawunan mutane. Malam abun nan ne, jiya fa nan muka ba da misalin ranan Saudiya ma, in ka shiga wani wurin sai ka ga kawai kwaltan nan na tururi, wani tururi na tasowa. In ka sa goshinka a ƙasa, sanda za ka ɗaga shi ka girgide, in ko ka ci gaba da ɗora to zai tashi, sai dai ka je ka nemi magani ka shafa, kuma sai ka nemi penicillin, domin wurin ya zama kaman kako ne a ƙasa. Wannan ranar ta nan duniya, to balle a ce a kwantar da kai wurin. Kuma ku duba fa haka aka dinga kwantar da su Bilal cikin wannan ranan kan duwatsun nan, naman da shine dalilin da ake cewa ayyamu tashrik. Saboda da can idan aka je aikin Maka, aka je Mina, aka yayyanka wannan naman layyan nan, kwasarsa ake a feffeɗe a yi su a ji a ɗaɗɗora kan duwatsu kamar kilishi. Sadda yamma za ta yi, ku je ku jifa, ku je ku yi ɗawafi, ɗawaful ifada, ku dawo da yamma ku zo, naman nan ya gasu a kan dutse, dai a ɗauka ta ci kawai, ya zama gasashe da duwatsu, duwatsu sun gasa shi saboda zafin rana. To amma kansu fa aka riƙa danne su, saboda su sha wannan ranan su haƙura da ita, dan saboda sun san ta lahira in an masu nan sun huta. Aka ce idza kanatun nufusu kibaran ta'ibat fil muradi hal ajsam. Idan rayuka suka zama masu mutunci, masu daraja, Allah suke nufi, to manufarsu ma sai a wahala kan ƙure su wajen manufa, ba wanda zai ƙure su. Amma ku duba mu nan ba na biyu, qala Nafi, Nafi ya ce qultu, yani Nafi'u maula Ibn Umar, abinda ake nufi da Nafi ɗin nan to shine ai maula Ibn Umar. Qala kana Ibn Umar ai yamurru bil ba'i, Abdullahi dan Umar ya kasance yakan wuce wajen mai sai da kaya in ya ga yana awo ko yana sai da wani abu, fa yaqulu ittaqillaha wa awfil kayla wal mizan, ya ce ka ji tsoron Allah, ka cika awo, ka cika nauyi, fa innal mutaffifina, domin wanda suke tauyewa wajen awo, Wannan yuqifuna, za a tsaida su ranan kiyama, hatta innal araqa la yuljimuhum ila ansafi adhanihim. Yace wallahi waɗanda suke tauye ma mutane awo wajen awo ko nauyi wajen nauyi, ranan kiyama za a tsare su a cikin rana su yi gumi, gumin nan har sai ya zo rabin kunnensu, tun daga ƙasa har sama sai gumi ya yi, sai ya zo daidai kunne ya tsaya. Saboda daga nan sai dai a riƙa ganin kansu kawai yana gulum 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 a cikin gumi, gumin da suka yi na masifa kawai, saboda an tsare su. Allah ya ce ku tsare su sai sun ci azabar wahala a tsayuwar da aka yi saboda su yi gumi. Wa kana tajiru idha shadda ayyadahu fi dhira, ai ko wannan wa kana tajiru idha shadda yadahu, na'am, wa kana tajiru ne, wa kadha tajiru, haka nan shi ma dan kasuwa, idha shadda yadahu fi zira ai waqtal bai'i wa arkha waqta shira, idan ya nade hannunsa lokacin da zai sai da dan kasuwa, bayan ya zo sai da wani abu ba, sai in zai gwada da in nashi ne ba sai ya miƙe hannu sosai ba, saboda lokacin ai da gaba ake gwaji ko in zai sai wani abu, kamar zai sai yadi ko zai sai wani abu, ba sai ya miƙe gaba ba ya ɗebo shi, saboda ai da ko shadda, wai ma shaddan nan ana samun irin ta ne yanzu, ni na san fa shaddan nan ta fi kyau ta da wadda ake auna da gaban nan, kaga wannan da ake sa a leda nan, eh babu ita Malam Ahmad ko wadda take zuwa jikin sandan nan mai ta ce ta gaske ko?
Wallahi babu ita. Ita ce dama da duk wankin da aka sai ta ƙara
Yawwa, akwai ta ko ba ta sawo ne dai yanzu?
har ta mutu. Babu ita ma.
Kai, ko dai ba kuɗi yanzu na a Kano babu?
Ni dai ban gani ba gaskiya ma amma in sha Allah ta canza da har ta mutu.
Eh
Ba ta da mai kyau. Inda duk wankin da aka mata ƙara ta
to ai ita nike nema ni, wannan ai ita ce da shaddar ƙarshe.
Malam, ko ta 100,000 ka saya, in Allah da inda ka aka wanke ne ka ajiye.
To ba macuta ba ne duk mutane.
Aka wanke ta sau uku, Allah da za ka aiki ta fi.
Amma da wadda kake zuwan nan malam ka ce ka ganta ka zaɓa jikin wannan sandai, a warwaro a warwaro a warwaro a warwaro a buɗa maka ƙara gani, sannan a ce yadi nawa, ka ce kawai abun nan ne, wani da gaba ai mata gaba gaba a ɗaɗɗebo ma. Malam wannan in ka zo sai ka sa ta ka gaji, kana wankiya tana ƙara kyau, kana wankiya tana ƙara, wani ma zanen da baka gan shi ba yanzu zai ga ya ƙara fitowa tan ga malam shikenan ma dai an gama. Yanzu ko malam sai kaga an zo an ce wannan wace ce gezina nan ba wace ce wa, duk suna kala kala ba da kaza wata ba wala ka fite wata ɗaya in junin ka kai in ka samu kuɗi ka sai yadi daidai kuɗin ka ɗan Borno. Za ka ɗau shadda mai tsada a ci ba mai tsada tsiya ce ba sa ba ka ci bashi kafin ka biya ta ɓurme. Na?
Can Turai
Can kake sota.
sai su yi magana su ce wannan kuɗi ne, sai su ce zai siyo wannan za kawo komi lafiya, amma su kamfani za su gaya musu wannan fa kaza ne.
Wannan fa kaza sai a ba su jabin.
Eh, sai a ba su.
Ka ji ko? Ɗan Borno ya ce can suke zuwa can Turai su je kawai su ce wannan fa ga yadda take, wannan ga yadda take, sai su su zaɓo jabin su ɗauko kuma a cikin babban su zo. Ai duk dai wannan ɗin muke faɗi. Ba duk cutar ba ce. Ko fa wayan nan da kuke jin ana cewa yar China, yar China, in ta zo can nan ne take China, da China za su yi ta kaje can Ingila ka saye ta ko America ka saye ta, tas take. Ba wani China da zaka gani wai da ka zo ka ce ba wai China ce tana mutuwa. Mu ne ake mana yar tamu kawai, ba China ba, yar Najeriya, ba wani China. A nan ne a can in ka je ka tafi London yanzu ka je ka sai wayar da aka so da ita daga China, tsaf za ka ganta, ba wata matsala da za ka gani irin wanda ake gani a nan. In ka tafi America ka sawo ta, wannan da kuke ce menene ake ce mata wadda ba suka yi amfani da ita suka gama nan, ya sunanta? London use. To oho ko ba oho, in ka sawo ta ka zo nan sai ga ba wannan matsalar da ake ta cewa tana da shi. Malam Abubakar da wata ran da ya fara bamu labarin Samsung ɗin shi da ya so ta gaske, ba ga har yanzu tana nan ba. Za ga ta ga ta nan kaban kaban, amma zai ga yana ta zuba aiki da ita. In ya fita na wani lokaci a mota ya kama waya, da ta China ce ba sai ta ƙare kawai yes. Ba da gaske bane abun. Malam mu ne kawai ake mana irin namu. In ka ga yadi ya fito yanzu da ka gan shi yanzu, in dai kana so to sayi tun yanzu. Kaga in wannan stock ɗin ya ƙare, wanda zai biyo baya tab sai ka sai mummunan jabu kuma da wannan kuɗin ko saboda shi. Sai ai kuɗin sun ƙaru ma kuma jabun ka saya, ka je ka wanke so ɗaya zu shikenan. To in bashi ka ciyo fa, kafin ka gama biyan kuɗin yadin ya lalace. To To waɗannan in sun zo wajen awo sai ya miƙe hannun shi sosai ya ɗebo gaban sosai. Idan kuma ya zo wajen zai gwada mutane sai ya noƙe hannun. Kaga in an je an gwada sai a ga yadin ai bai kai yadda ake abun nan ba. Shi a nashi zai yi abun nan ne, amma shikenan. Wa arha waqta shira, in shi zai sayar sai ya saki hannun shi, in shi zai abun nan ɗin shi ya miƙe hannun shi, in ko ya zo ya saki hannu ya ƙi yadda ya kamata. Ko kuma wajen in shi zai saya, in shi zai sayar ya tsananta ma mutane, amma lokacin da shi za a saida mai ya ce ai shi sai an mai sauƙi, dole shi ai mai sauƙi. Wannan wajen saye ya ta matsa ma wani, in kuka fara ciniki da shi wallahi ka bani. Sai ya riƙe abunka wannan ya ce ma naira 20, ya san zai kai naira 100, ya riƙe wuta akan 20 ɗin nan ya taima magiya, da safe ya buga ma waya, da rana ya yo gayya, duk wanda ka sani ya san ya san ka sai ya zo ya ce a zo a yi ma magana, dan Allah ka sai da mai 20 ɗin nan duka kai ma shi ma ya ce maka bai fiye bi naira 5 ba a kai, kuma wallahi ƙarya yake yi. Dole ka gaji, ko dai ka ce kai cinikin nan ba ka yi, kuma a tafi a ta ce ba baka da mutunci, ko kuma ka sai da mai abun nan ba. Ni fa wani wata ran da ya damkan har cewa ya aka rabu kalla, wallahi tallahi motar nan in na saya ciki zan riƙa sa ɗiyarka da 'ya'yanka da jikokinka, ina sa basu Qur'ani suna ji na sa. Wala ka ajewa mota. Wai zai riƙa sa hadda matar shi da hadda jikoki, matar shi ta zama ɗiyata, 'ya'yan shi jikokina, kuma ba za a sa kiɗi ba ciki, Qur'ani zan ta sa masu ina ji. Malam ka samu lada da kai, nace kai dai mai ciniki kawai, in ka riga ka aishe mota daga nan ni zan ce ma ga yadda za ka yi da abinka. To haka bai ta ce yanzu rabo ba da gani shi 'ya'yan ba sa zuwa gaishe ni balle jikokin. Ita ɗiyar da ya ce ɗiyata ƙarya kawai. To haka ba. To kai ka zo mutum ya zo saye sai shi ya kada ma kaya, ya zuban ma da kaya. In kana da wani abu yanzu fito da shi ka ce za ka sayar, ka ga yadda za su yi ma, sai sun yi rugu-rugu da kai. Wannan abun da za ka saida mai shi da safe, in an jima ka je ka ce wani abu ya ciyo ka yanzu ka dawo ka sai wannan abun, za ka ji yadda zai ce ma yadda za ka saya. A nan garin fa wani ya sai ma wata matar shi 'yar gata mota, aka sai mata mota miliyan 20 da namanta adadin saman, miliyan 27 ina tsammani aka ce. Aka kai mata mota, ta fito ta kalli mota ta ce tab, amarya ce. Kaji Malam Mamadu, amarya aka sai mata mota miliyan 27. Aka ɗauki mota daga nan aka je aka zuba mata tayoyi na wajen 100,000, kusan 500,000 aka zuba tayoyin motar ma. Ana tafiya direba shi ma ya je faɗa wani wuri ya kashe guda ma cikin tayoyin, ya kai mota Abuja. Ana kaiwa amarya ta leko kawai ta sauko ta kalli mota ce wannan, ta ce ita wannan motan 2020 ne yanzu 2000 ma abin nan ake nema 22, ina ma daida ko 2021 ce, sai aka mata wannan. Ta ce wallahi ban son ta. Ta jefa ma mai gidan, ta ce ma mai gidan wallahi ban son ta. Ta jefar da makullin ta ce ba ta so, ta koma sama kawai, ta ban mota tsakar gida tana diri. So wallahi ban son ta. Shi kuma ya bugo masu mota ya ce ya za a yi, wallahi hajiya an kawo kasan mata, wallahi ta ce ba ta son motar nan. To yanzu ya za a yi? Aka ce za a dawo da mota. Aka tashi aka ce a dawo da mota. Da aka tashi dawo da mota, shi wanda aka fara aikowa ya zo a yi cinikin mota shi ma ya yi camfe a ciki. Aka dawo masu mota, wanda ya sai mota ya ce shi tsakani da Allah mota wai shi ma dama ta wani ce, kuma ya sai da yanzu ya tura mai kuɗi, shi ma wanda aka tura mai kuɗi ba har ya sai wata, an sai wata abin nan ba. Yanzu gaskiyar magana in dai za a dawo sai dai a dawo a aje, kuma Allah ya kawo mai saye sai kuma a saida. Aka yi ta fama, aka yi ta fama, aka dai zo ƙarshe dai wani ya je masa magana ya ce habawa ne yanzu fa muka tafi da motar nan daga wurin nan kuma ka ce kaza kaza abun nan fa diya mu ya mu ne, in ma za ka bashi wata faɗuwa. Ya ce to in dai zai yadda na bashi faduwan miliyan 2 ni in aje haka na ai dai jira zan yi sai kuma wani ya zo. Nan ma ya faɗi miliyan 2. Ga wancan na tayo, aka je tayoyi masu taya suka ce an sai wata, suka ce su kuma tayoyin ba su yi mata ba wadda aka saya. So nawa za ka cika a baka tayoyin wadda aka saya? Ita kuma ya yi ciko nan ma aka ƙara ɗaukar wadda za ka yi mahajiya. Yanzu kuna ganin wannan ya taɓa ma maman shi haka? Yanzu kuna ganin ko 100,000 ne mutum ya kai ma maman shi tsofaffi ta ce ba ta so sai ya an so mata min, kuna ganin ba za su yi faɗa ba?
Na'am, Mallam Muhammadu, a ce yau mutum, to ma mutane nawa ne suka taba ɗaura 100,000 suka ba iyayensu ma a lokaci guda? Misali, komin kuɗin shi. Kuma ya ɗaura kuɗin nan 100,000 misali ya kai ma maman shi, sai maman nan ta ce ita ba ta son wannan, sai an je an canzo su mint. Kana ganin ba za a faɗa da shi ba ɗan nan? Wai fa wannan wanda ma yayi kenan. Na?
Zai kawo zai ce mama yana ba ki kuɗi ya ce zai kawo
To. To, sai kawo 50.
zai rage lokacin mama yana da
To. So nawa kake jin wasu in suna hira ma sai su ce wai su iyayensu, wai sun game ma iyayensu komi. Iyayenka ne za ka game masu komi? Wallahi ko duniya da abin da ke cikinta ka ɗauka ka kai tautan ma iyayenka ba kai masu komi ba in an kwatanta abin da suka yi ma. Ba ka iya biyan su sai dai Allah ya biya ka, ya biya su. Amma mutum ya ce wai shi ya gama ma iyayen shi komi ma. Ko ya riƙa faɗa yana cewa ba su da godiya, ya yi masu ran nan, ya yi masu, ya yi masu. Su dai wallahi kai dai Allah dai raba mu, duk wanda ka ji yawanci yana cewa Allah dai raba mu da iyayen nan gajiya yayi. Kuma su iyaye lokacin da kake ƙarami su ba su taɓa cewa Allah ya raba ka da su ba. Kullum cewa suke Allah ya raya masu kai. Kai ko in ka tafi wani wuri sai ka riƙa cewa Allah dai ya raba mu da su. Allah dai ya raba mu da su dai lafiya, Allah ya raba mu da su. Har wani ma zai ma addu'a ya ce Allah ya raba ka da su lafiya. So ake a rabu dai su tafi. Su ko ba su taɓa cewa Allah ya raba ka da su ba. Sai Allah ya raya mana ɗan nan, Allah ya raya mana shi, Allah ya raya mana shi. Kuma in suka tashi abinsu ba su gaya ma kowa sai dai kaga sun ma. In sallah ta yi, in wani abu ya yi, wani kawai yakan kira ka ne in zai sai ma hula dan a gwada kawai kada ya ɗauko size ɗin da ba naka ba ko takalmi. Amma wallahi in ba haka ba wasu iyaye sai dai kawai kaga kaya an kawo ma. Kaga an kawo ma ɗinkakku, an kawo ma wani abu duk yanzu da kake sani dan a gwada ka ne. Amma da ba ka ma sani. Kwatanta ka kawai za a yi sai a kawo ma kaga kaya, kaga takalmi, kaga komi, kaga abun nan, kaga an zo. Kuma su ba sa gayya in za su yi ma. Su ko yanzu in kana da 'ya'ya guda kaza sai su ce ai haɗaka. Sai ai karo karo, kai kawo, kai kawo. Ko da guda ɗaya zai iya yin komi in ba a ba da ba, ba zai ba da ba shi ma. Ko rashin lafiya kake yi, in aka je asibiti, in aka sai ma magani so uku to za ga kuɗin, za ga ana zagayawa. In ya saya so ɗaya, ya ƙara saye. Kawai a saya zuwa ce za a sayi wani magani kaza ce to yana zuwa sai ya gudu har wani ya zo shi ma ya saya. Kai da haɗaka ake yi da ake ma hidima haɗaka suke. Sadda yake ma hidima sai ya yi gayya ya taro an taro da wasu sannan a haɗa ma. Sadda ya zama ya tashi ma suna ragon sunanka zuwa ya yi haɗaka ya sau. Amma yanzu in ana da yawa har wani sai ya ƙi ya ce wai ai shi in an tambaye me yasa ba kai ba sai ya ce ai muna da yawa, ai ba ni kaɗai ya haifa ba, muna da yawa. Why not some I did my best, so let some su kuma contribute, let others ko others let them contribute su ma su kawo nasu. A zo sai ba rago. Wani da ya ce wai da aka ka ɗanka ya zaba ba shi rago wanda aka zo kawai wani karo ya ƙi kawo rago kawai ya ƙi kawowa. A'a shi kuma dama shi to ai ba to ɗanka tsoron shi zaka ji. Ya ce kai ina ragon da kake kawo man? Baka kawo rago ba yadda aka saba kawo. Ya ce no baba na ga guda biyu ka riga ka so guda biyu me za ka yi kuma is waste of resource a yanzu guda biyu me za a yi da wani. Ina ruwanka ka kawo mai ko 100 gare mana ya ba da shi ma in ya ga dama ko bai da ƴan uwa shi. Kuma akwai dattijo fa da zai kai wani wuri in yana da ƙanne ko yana da yayye wani lokaci zai ma fi son kai masu alheri kafin ma ka faro kan shi dan shi yana da shi ma. Kuma in ya ɗauka ka kawo mai ya ɗauka ya je ya ba wani cikin abun nan ɗin shi bai jin daɗi. Wani yana da abokai da yawa kuma ya san cikin abokan shi akwai an tattara mai sai ya zo ya ce wane yaya shirye-shiryen sallah ya ce alhamdulillah amma ni wallahi kai abubuwan yanzu fa rago yanzu ma ni tunani yadda za a yi dan an shi fensho na in samo rago. Ka ce kwantar da hankalinka zo gidana ka kama rago suna nan yara sun kawo da yawa zo ka kama guda. Me zai ce daga nan? Ka yaran na Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi. Amma kaga yaran yanzu sai wanda Allah ya zaɓa. Wallahi sai wanda Allah ya zaɓa. Kuma kai za ka yi wahalan duk duniyan nan in kwabanka na ƙarshe ne ka kashe musu. Sai dai mai ta'adda. Kuma fa kun ga ɗazu dai maganar da aka faɗi nan da safe da kun zo karatun safen nan da kun ji da kanku. Wallahi ba abin da ya fi alkhairi, ba abin da mamaci ya fi murna a kan shi kamar ya samu abu daga wurin mutane uku bayan ya mutu. Kaga ɗanka ya gabatar ma da wani abu bayan ka mutu.
Ga ɗan uwanka, wanka ko ƙananka, ka ga abokinka wanda kuka zauna tare, waɗannan ukun su tuno da sun ji daɗin zama da kai, su gabatar ma da wani abu a lahira, ya fi a baka duk duniya da abin da ke cikinta. Ku karanta in kuna da littafin, kai ba kuma da shi, Iktinamul Awqat sunan littafin ne ma wuya. Ku ɗau Iktinamul Awqat kawai. Wallahi yau muka yi karatun nan, karatun nan ya taɓa ni. Ashe wannan shine yafi babban abu, yafi kuma wanda ya ma wannan, yafi wanda ya baka duk duniya da abin da ke cikinta. Aka ce wanda ke makabarta shi baya renuwa, duk ɗan aikin da ka tura mai zai murna. Wanda ke raye ko kana iya bashi ma ya rena, saboda ai yana iya nemowa ko yana da shi. Yanzu kuna ganin wanda kana da rai ka ce ya baka wani abu ya ƙi, ka ce ya yi ma ya ƙi, wannan shine zai tuna da kai bayan baka raye, ya riƙa tuna da kai duk Juma'a, ya ɗan wani abu ya tura ma lahira. Ni dai abun nan na bani tsoro wallahi. Mu taka tsantsan kuma da wannan abun, mu taka tsantsan, mu san yadda za mu yi makan mu shiri, ko ba a yi mana ba ya zama muna da wani abu. Amma kuma dai ma'aziratan ila rabbina, mu dai mun gaya muku, kuma kowa inna kullum fiha, kowa tanajin shi yake yanzu ya samu abun nan. In ka gina wani abun da zai riƙa zuwa da kanshi, zai riƙa zuwa da kanshi. In baka gina ba, ka bar kwanduna, to kwanduna ba sa ɗiban ruwa kuwa, za ka sha mamaki. Na uku, wa kana ba'du salaf yaqulu wailul liman yabi'u bi habbatin yutiha naqisa, ay wano ko jannatun arduha as-samawati wal ard, wa wayhal liman yashtari alwail bi habbatin ya'khudhuha za'ida. Yace kai ku ji, wailun, bone ya tabbata, liman yabi'u bi habbatin yutiha naqisa, da wanda zai zo ya sai da abu da wata ƙwaya da zai rage, ko da dai da ƙwaya ɗaya ne. In ka zo sai da ma mutum wani abu ka rage mai ko da ƙwaya ɗaya, to bane ya tabbata gare ka, yadda ka ba da wannan ƙwayan guda ɗaya za ka samu na ƙasa, ba za ka samu aljanna ba wanda aljannan nan faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa, saboda ƙwaya ɗaya ta yi ma asarar wannan ƙwaya ɗaya da ka saida ma mutum da cuta, ta ja ma ka rasa aljanna wadda aljannan nan faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa, saboda ƙwaya guda ka yi ma mutum awo. Wa wai shi ma musiba ta tabbata, bala'i ya tabbata, liman yashtari wail ai bi habbatin, ga wanda zai soma kansa masifa wuta, bi habbatin ya khudhuha za'ida, da ƙwaya guda da ya karɓa saboda ƙari aka yi mai gyara. Wannan shi yasa wani in ya je sayan kaya, ka saida ka auna mai daidai kayan shi, da ka ɗebo gyara ya ce bai so, ka san ka cuta kenan. To riƙe kai, ka daina an san gyara. An baka abun nan ɗinka, ka je ya gwada ma daidai naka, kawai ka ce shi kenan. To me yasa ga a'a ga shi dai a kyauta ma, a kyauta dama baka ban daidai da nawa kenan ba. In ya baka kai dai iya yadda ya baka, gamsu da haka nan kawai, ƙyale mai sauran. In ya rage ya sani, in bai rage ba ya sani. Kakka an shi gyara. Ya san ya cuce ka, ya tsoma yatsa a ciki, ko ya dandake kwanan, ko ya yi kaza, sai ya ɗebo ɗan wani ya fito, bari a kyauta ma, a kyauta man a yi na ban so. Riƙe abinka. In wancan da na saya mai yawan na leda bai ishe ni ba, sai wannan gyaran da ka saman ne zai sa ishe ni? Riƙe kayanka. Bone ya tabbata ga wanda ya rage ƙwaya wajen awo na wannan abun, bone ya tabbata ga wanda ya anso ƙwayan kuma shi. Kowa ya ja ma kanshi masifa. Qultu wa shaddada ba'dhum fi hadha al-amr, wasu sun tsananta akan wannan al'amari, sun yi magana sosai, sun ƙara suka ce wannan walaqad haka Abdussalam ibnu Abdussalam anna ghasbal habbati wa sarqatiha, mutum ya zama ya yaudari mutum, ya cuce shi wajen ciniki na ƙwaya, wajen awo, wa sarqatiha, da satanta, kabiratun, wannan babban zunubi ne bil ijma. In kuna so ku duba Az-Zawajir ibn Hajar wanda Al-Haythami, wanda an yi littafi mujalladi uku, a biyu biyu, mujalladi biyu, Az-Zawajir, manya duk abun da ake gudu na zunubi na tsoro an yi ma mutane tsawa kai. Yace aqulu wala tanzur akhil qari, kada fa kai dan uwana ka lula ila sigaril habba, akan ƙarancin kankantar ƙwaya guda ɗaya, wa qillati wazaniha, da ƙarancin nauyinta, wa tafahati ai shi'riha ko Wannan sariha da kuma yanda za a ce ka riƙa ganin wai kaman kuɗinta ba komi ba ne, kana ganin ba kuɗi ƙwaya ɗaya meye kuɗinta. Walakin zur ila alqalbil fasid, ka tsaya ka kalli zuciya lalatatta, allati harraka sahibaha li sarqatiha, wanda ta sa mai ita ya zalunci ya sata. Wato abin da ake so nan kamar wajen zunubi ne a ce ka daina kallon girman zunubi, kalli girman wanda ka saba mawa. To haka in an zo ka cuci mutum ƙwaya ɗaya wajen awo, ka daina kallon ƙwayan kaman ba komi ba, ka riƙa ganin ƙwaya kaman ba ta da wata daraja. A'a, abin da za ka kalla, kalli ƙwayan, zuciyar da ta sa ka har kai tunanin ka saci ƙwayan za ka kalla. In ba mutuwar zuciya ba, dan me ya kai ka? In ba rashin tsoron Allah ba, me ya kai ka? Wa fi hadha istikhfafin bi nazari Allah ta'ala. In kau mutum har zai iya cuta, ya cuci mutum ko da ƙwaya ɗaya ne, to akwai maganar rashin sanin girman Allah, cewa Allah na kallon mutum. Ka san Allah na kallon ka in kai zalunci ko min kankanta shi, me yasa za ka yi? Ailil abdi, na'udhu billahi min dhalika, muna roƙon Allah ya tsare mu daga wannan. Walidha qala Bilal bin Sa'd, dan haka wani da ake cewa Bilal bin Sa'd yake cewa la tanzur ila sigharil khati'a, maganan kenan ma, ka daina kallon kankantan zunubi in zaka aikata, walakinin zur ila azamati man asaita, ka riƙa kallon girman wanda ka saba mawa. Ku ja layi wannan dan saboda tunawa. Ka daina kallo in kana zunubi, ka daina kallon girman zunubin, a'a, girman wanda ka saba mawa za ka riƙa kallo. Wa fil hadithi sahih, ya zo cikin hadisi ingantacce, man ghashana falaysa minna, duk wanda ya cuce mu a ciniki ko a wajen saye ko a wajen sayarwa, manzon Allah ya ce ba shi ba mu, ba shi tare da mu, ya kama gaban shi kawai, kowa ya kama gaban shi. Na huɗu, an Fudala bin Ubayd qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, qala Rasulullah, manzon Allah ya ce, aflaha man hudiya lil islam wa kana aishuhu kifafan wa qana'a bihi. Wanda duk Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi zuwa ga musulunci ya rabauta. Ya Allah ka samu daga cikin waɗanda za su shiryu akan wannan musulunci, su rayu akai, su mutu akai, dan tsarkin sunayenka, ba dan halinmu ba. Wanda duk Allah ya taimake shi aka shiryar da shi ga musuluncin nan, wa kana aishuhu kifafan, sannan ya zama na abincin rayuwarsa ya zama kadaran kada han ba yabo ba fallasa kenan, shine kifafan, ya zama ba yabo ba fallasa, shi bai rasa ba gaba ɗaya, shi bai samu yanda zai durmiya ba ya halaka, kifafan tsaka-tsaki, wa qana'a bihi, kuma ya wadatu da wannan, ya samu wadatar zuci. Gashi an bashi kifafan, gwargwadon hali ya samu ya ci ya sha ya sutura, ya zama ga wurin kwanan shi da abun nan ɗin shi, kuma ya gamsu da wannan, baya hankoran sai ya kamo wasu can ko ta wace hanya ko ta yaya za a yi, a'a, shi ya wadatu da wannan. To wannan fa ya rabauta, wanda ya samu wannan kyauta babba, to yana daga cikin wanda za su rabauta. Allah ka samu cikin wanda za su rabauta. Aqulu wasafar ramad ai khairun, ai wannan wasafur ramad ai khairun min akalil harami wa nahbin nas. Kaga mutum ya sha toka, a kwaba toka wadda ta fito daga murhu, mutum ya shata ya kurba, ya fi masa alkhairi min akalil haram, akan ya ci haram, wa nahbin nas, ko ya kwacin kayan mutane. Bal inna aklal halali afdalu min siyami tatawwu wa salatu tatawwu. Cin halal fa a wurin Allah ya fi girma, ya fi matsayi akan mutum ya yi ta azumin nafila ko ya ta sallar nafila. Halal cin shi babba ne. To gara mutum ya samu ya kurbi toka, toka mutum ya samu irin wanda take murhun nan mai zafi, ya kurbe ta ya ci maganin yunwa, ya fi mai sauƙi akan ya ci haram ko kwaci kayan mutane. Qala Ibrahim bin Adham ya ce, atib mat'amaka wala haraja alaika alla taquma al-layl wala tasuma an-nahar. Yace ka nemi abincinka ka ci mai kyau halal, ka ci halal daga cikin abincinka, ka ne kai ƙoƙari ka ci halal. Wannan in ka ci halal, to kada ka damu ma ko baka tashi kai sallar dare ba, ko baka yi azumin nafila da rana ba, ba komi kawai, wannan cin halal din ya ishe ka. To balle kuma mutum ya ci halal din ya gama cin wannan kuma ya tsayu da daddaren kuma, ai kaga man babu aula. Amma in ka samo abinci mai daɗi wanda yake halaliyarka, ka ci ka ƙoshi, ka kwanta kai ta baccinka, baka tashi kai ƙiyamun laili ba, da rana kuma baka yi azumi ba, Ya ce kada wani abu ya dame ka, ka riga ka tare inda ake so ka tare. Ya fito ko? Kai, gaskiya goron nan fa babban goro ne. Alhamdulillah, muna mu ci goron nan sosai. Wannan goro yana mana gargaɗi gaskiya, da Allah zai taimake mu kan mu kula da goron nan, da mun san mun ci goro. Allah ya mana muwafaka, kuma Allah ya kare mu daga waɗannan abubuwa, ya samu gane waɗannan. Yanzu sai babban ƙaton azzalumi na tara, Fir'aun, al-ilahul ghariq ko? Wanda ya ce shi abun bauta ne, kuma sai gashi ya nutse, sai gashi nutsatse, nutsatsen abun bauta, ya ce shi ilahu ne, sai gashi can ya nutse a Baharul Qulzum. Nan sai an cicci mai sosai gaskiya, sai an cicci mai sosai a cikin nan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا، نق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. الله يبارك وبارك الله لي ولكم.